Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq. Insha Allahu a yau zan yi magana akan ganyen kaɗanya. Babu shakka kaɗanya, abinda muka fi sani shine mu sha ‘'ya'yanta nunannu mu ji zaƙi, ƙwallonta kuma a yi man kaɗanya da shi. Ba iya haka ne amfaninta ya tsaya ba, tana da amfaninnika da yawa. Zan faɗi biyu daga ciki: ganyenta tare da sassaƙinta. Sassaƙin kaɗanya mafi yawa ana amfani da shi ne domin magance matsaloli na shaiɗanu, kamar macen da wato take fama da jinnil ashik ko kuma jinni yake saduwa da ita a mafarki ko a bayyane. A samu sassaƙin kaɗanya a riƙa jiƙawa duk lokacin da ta yi tsarki na wato al'ada, ma'ana ta gama al'ada, haida kenan, sai ta riƙa yin tsarki da wannan ruwa. Sannan a samu turare wanda ake kira za'afran, a cakuɗa shi da man albabunat, a riƙa dangwala da auduga tana yin ƙunzugu da shi, tana sawa a gabanta, insha Allahu zai daina. Shi kuma ganyen kaɗanya, yanda ake amfani da shi, yana magance matsaloli na rashin ƙwarin jiki, rashin ƙarfin jiki tare da zazzaɓi ma. In aka same shi, a wanke shi da ruwa mai kyau, sannan a tafasa shi tare da citta. Cittar ba da yawa ake sawa ba, kaɗan ake sawa a matsayin sinadari, ba dole sai yajinta ya fito ba. Sabida haka ko da mai ulcer zai iya amfani da wannan maganin. Insha Allahu in ana sha safe da yamma, iya kwana 3 kaɗai za a ga canji, yana kawar da zazzaɓi da wurwuri cikin ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.